Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na Dandalin Nishaɗi. Dandalin Nishaɗi shiri ne wanda yake kawo muku hira da fitattun mawaƙa, daraktoci da duk ma masu ba da nishaɗi. Suna na Hauwa Adam Suleiman, wacce kuka fi sani da Jidda Fresh. A yau ma muna tare da fitaccen mawaƙi, amma kafin mu sada ku da shi, za mu je hutun rabin lokaci. Ku dakace mu. Barka da zuwa, yallaɓai.
Barka dai.
Ko za ka faɗa mana cikakken sunanka sannan ka ba mu tarihinka a taƙaice?
To, da farko dai sunana Mus'ab Murtala, wanda aka fi sani da Mr. Virus, aka Ɗan Adam.
To.
Ni ɗan garin Kaduna ne, haifaffen garin Kaduna, da na yi karatu na a garin Kaduna. Still yanzu ma dai ina ci gaba da karatu na a garin Kaduna.
Masha Allah. To, a Mr. Virus, me ya ja hankalinka ka fara waƙa?
To, abubuwa saboda abin da ya ja hankali na fara waƙa son shi ne ina son in tura saƙo ga mutane. To kuma sai na ga waƙan nan ita ce hanya mafi sauƙin da zan faɗa har a ji. To da idan na ce zan faɗa wa mutum irin abu haka, zai tunanin kai ba malami ba, ta yaya kan wa'azi ko wani abu. To amma in ta waƙa nake so zan tura saƙo na, shine hanya mafi sauƙi.
Cikin sauƙi.
Dalilin da ya sa na zaɓi waƙa kenan.
To waƙan ka ɗauke shi business ne ko dai kawai kana yi don nishaɗi?
Gaskiya na ɗauki waƙa business.
To, masha Allah. A taƙaice za ka kai shekara nawa da fara waƙa?
Gaskiya zan kai shekara wajen 7 zuwa 8 yanzu.
To, daga wannan lokacin 7 kace ko 8, a wani irin ƙalubale ka fuskanta?
To, ƙalubale dai akwai shi, ana kuma kan fuskanta. Especially ma ta gida ma first. Gun iyaye na a lokacin dai mama na ne ma kawai ke supporting ɗina waƙa.
A harkan Waƙa. Okay.
Wasu kuma yan uwanta ma still wasu gaskiya ba a so. Na kula lokacin ma da aka ce mun za a kai ni aka ƙara na studio da nake. Za a fasa kayan studio kan ƙara zuwa. To mama na kawai ke supporting ɗina. Haka to kuma har Allah ta suka gane da suna tunanin irin harkar da na ɗauka harkar banza ce. Harkar da zan lalace ne kaza. To da kuma suka zo suka fahimta cewa ga inda na dosa, tunda ni ba wani kalan waƙa nake ba da za a yi wannan. To kuma dai ƙalubale dai ana dai fuskantar sai.
To wani irin nasarori ka samu daga wannan lokacin zuwa yanzu?
Gaskiya to amince na gode Allah.
Masha Allah.
Saboda ko in yi abu ma aji a ji daɗi ma wani abu ne.
Shi ma babban nasara ne.
Shi ma babban nasara ne.
To.
Sannan kuma gaskiya sanadiyar music na shiga gurare da dama. Inda ban a rayuwa na ban taɓa tunanin zan shiga guraren nan.
Masha Allah.
Gaskiya.
Gaskiya ne. To Mr. Virus yana da aure?
Mr. Virus bai da aure.
Niyya nan kusa-kusa?
Na dai muna.
To masha Allah. Wani irin shawara za ka iya ba ma matasa, irin zance mawaƙa matasa wanda suke tasowa?
To, abu dai na farko shine mu kama ibada. Shine abu na farko da zan fara kira ga shi. Sannan kuma abu na biyu shine iyayenmu biyayya. Dan in dai ka kama ibada tsakaninka da Ubangijinka, sannan kuma iyayenka ka rabu ka samu lafiya, albarka nan da ake sama, shi kaɗai ya sa mutum ya ci gaba.
Ya sa ka dace.
An kuma waƙa still da wasu abubuwa da bai taɓa yiwuwa sai da karatu.
Haka ne.
Dole sai da ilimi. To shawaran da zan ba su shi kenan shine makaranta, a kama ibada da biyayya, sannan kuma fa dole sai da aikin yi.
Sannan a yi biyayya. Gaskiya ne, domin yana buƙatan kuɗi.
A dole sai da aikin yi. Haka ne.
Gaskiya ne. To daga wannan lokacin zuwa yanzu, wace waƙa ce naka wanda ta yi fice, wanda za a ce duk inda ka je kawai ana ganin ka an san Mr. Virus don arrive?
Gaskiya akwai wata waƙa.
Ko za ka ɗan iya rera mana ɗan daga ciki?
Ni babbar riga. Nake cewa na saka babbar riga, Mr. Virus mai babbar riga. Dan ba na ja in ja, baby I will take you to Niger. I'm the boss, ku ce mini danger. Kai gaye sa babbar riga, baby ke yawa sa babbar riga. Gani na yi so da babbar riga.
Gaskiya ne, sai dai kuma baka saka babban riga ba. To thank you. Bai a wani irin zan ce shawara, ko zan ce shawara za ka iya ba ma irin manya Ka san akwai masu tasowa da kuma na tsaka-tsakiya da na gaba da su. To, wani irin shawara za ka iya ba ma irin manya haka, artists, celebrities wanda suke ahead of us, irin most of matsaloli da ake fuskanta, kana artist mata mai tasowa, sai ka ga cewa kana so ka yi collaboration da na gaba da kai, kana ɗan fuskantar challenges. Me za ka iya cewa game da wannan?
Gaskiya to, nisan kowanne adam da yanda ya ɗauki mutum, da yanda ya ɗauki a mutane. Wani yana lissafin cewa idan ka jawo ka jiki cewa za ka zo ka fi shi, a rayuwa kuma ba haka ba ne. Ita kowa kamar hanya ne cin abincin ka, Allah ya rubuta kowa da yanda zai ci abincin shi.
Haka ne, gaskiya ne.
To, ba sa fahimta. Wani akwai wanda ya ce zan yi waƙa da shi, shi ma mu wannan abu. Kuma ni, amma ni a nawa da ni ne ko menene daren mutum, ka ce mutum ya ba da wani abu ma mutuncin ka ne haka.
Haka ne.
Saboda ya san darajar ka kuma ya san cewa yes, ko aikin aka zai ɗaya abu mai kyau.
Abin da kake sana'a ka ɗauke shi.
Yawwa.
Haka ne.
Haka. To, amma ba kowa ba ne ya fahimta haka. Wasu na da niyyan yi, wasu ba su da niyyan yi. Amma kuma menene, komai idan mutum zai ko nake so ba shawara shine kawai ka sa zuciya ɗaya. Kawai ka taimaki mutum da zuciya ɗaya kawai, tunda kamar yadda Allah ya taimake su, haka su ma ɗin in suka ɗaga wani, wani ma sanadiyan ɗaga wani ne zai ƙara ci gaba.
Za ka yi. Haka ne. Haka ne.
To, shawaran da ran masu kenan, kawai idan mutum zai abu, ya abu da zuciya ɗaya, kuma dole sai suna taimakon mu upcoming artists.
Haka ne.
Kannan idan suka ɗaga mu haka, dole za mu duba wasu.
Haka ne.
Idan ba a duba mu ba, ba kowa ke da zuciya zai zo duba wani ba mu ma.
Haka ne.
Duk da dai muna fatan mu ma insha Allah, ni dan har record label ina so insha Allah. Buɗe in tara artist.
Wow, that is nice. To, Allah ya ba da iko.
Amin, amin.
To, wani fatan alkhairi za ka yi wa masoyanka?
To, akwai wani babban kyauta da zan ba masoyana. Wata sabon waƙa na mai suna Lamba Ɗaya.
Gaskiya ne to.
Wanda insha Allah audio and video yana nan zuwa coming soon.
To, masha Allah. To, mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Mr.
Amin, amin.
Virus. Duka duka nan muka kawo ƙarshen shirinmu na wannan mako. Ku ci gaba da bibiyan Hausa 24. Kada ku manta, ku danna mana subscribe, danna alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗora ku samu. Mun gode.